Tun baya ga ɓullar cutar da ke sarƙe numfashi ta duniya, wato coronavirus, masana itatuwan gargajiya suka dukufa wajen ganin sun gane dukkan itatuwan da za su warkar da cutar COVID-19. Sai dai wasu da ake zargi gurɓatattu ne daga cikin masu maganin gargajiya na iya kawo koma baya a harkar ba da magani.
Hakika muna samun ƙorafe-ƙorafe a cikin wannan sana'a namu, wayanda suka shigo ko kuma in ce suka yi haye a cikin wannan sana'a, wayanda suke ɓata mana suna, wayansun kuma ‘ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, masu maganinmu ne, amma kuma shaiɗan sai kan musu wani huɗuba, sai ga mutum ya bar turban da ya ginu a kan shi na sana'an ya canza zuwa wani turba. Hakika muna samun ɓata gari sosai a cikin wannan sana'a, kuma mun ɗauki hanyoyi na tantance masu magani. Sai sa musamman ni da Allah ya bani wannan nasara na fidda wani abu da ake ce mai data capture, tantance mai magani daga ina ya fito, me ya ƙware a kan shi, menene yake warkarwa akan me yake da ilimi akan harkan magani, akan wani fanni yake da sani a kai. Wallahi tallahi in aka kira mu aka ce mai magani ya aikata wani abu na rashin gaskiya, ni dai my own personal ina jin zafi, raina kuma yana ɓaci tun ma ban samu wannan matsayin ba. Sai sa da Allah ya bani wannan matsayi, farkon abin da na fara yi domin in yi ƙoƙari in fidda ɓata gari daga cikin wannan sana'a, mu yi ƙoƙari mu kare mutuncin wannan sana'a, domin shi muka sani, ba mu san wani sana'a ba tun iyaye da kakanni Allah ya ɗora mu a kai. To don ni ina da kishin abin, sai sa nake ƙoƙari in ga na fidda ɓata gari a cikinmu. Lallai hakika in naji an ce an samu ɓata gari a cikin sana'armu, ko kuma an ce mai magani ya aikata kaza kuma abun ba na alheri ba, abun yana min zafi, yana min ciwo a cikin zuciyana.